Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 19 ga watan Muharram, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Yulin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna kira da babban murya zuwa gare mu 'yan ƙasa 'yan Nijar, mu ci gaba da addu'a muna ƙarawa zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, waɗanda ke da damar su yi sallolin dare su mai da hankalinsu sosai sosai, waɗanda suka iya yin azumi a yi azumi, waɗanda ke da halin abin yin sadaka a ci gaba da yin sadaka. Waɗannan bayan Allah da suka sadaukar da rayuwarsu domin su kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu mai albarka, Ubangiji Allah ya kare su, ya ba su sa'a da rabo bisa ga miyagun iyayen ta'adda. Sakamakon yawaitar hare-hare nan da can a sassa daban-daban cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Yanzu abin da ya faru a wajejen Makalondi, inda aka ce 'yan ta'adda sun yi amfani da mayya-mayyan makamai da ake ce ma mortier, suna halbawa tun daga nesa zuwa ga barikin sojoji na Makalondi. Wannan al'amari yana da ban tsoro ƙwaran gaske. Gar mu ɗauki abin kamar wasa, mu mai da hankalinmu sosai sosai ga addu'a da roƙon Allah. Muna jajantawa gami da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da amannan arzikin jami'an tsaro FDS, har da ma wasu fararen hula da suka riga mu gidan gaskiya. Ko baya ga cewar da aka yi an yi zana'izar 27 daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu sakamakon wannan kwantan ɓauna ko kuma ƙofar rago da 'yan ta'adda suka yi cikin yankin Kwakuru. To yanzu bayanan baya-bayan nan sun nuna cewa 59 ne muka yi asarar rayuwarsu. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu. Sannan kuma sai wanga mugun al'amari maras daɗin ji da gani da ya faru wajejen yankin Tankadami, wanda aka yi kwana da kwanaki ba mu ji ɗuriyar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ba, sakamakon wani taho magaman da aka yi a wannan yanki. Yanzu dai bayanan baya-bayan nan sun tabbatar da cewa 237 na waɗannan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sun riga mu gidan gaskiya. Saboda mutanen da ke da kwai a wannan yanki sun tabbatar da cewa sun ga wucewar motocinsu da dama kakin faruwar wannan al'amari, amma har zancen nan da ake ba su ga dawowarsu ba. Sai dai ma 'yan ta'adda da suka ga suna shawagi a wannan yanki cikin motoci irin nasu, abin da ke tabbatar da cewa waɗannan bilande-bilande kin nan da kuma wasu motoci na jami'an tsaro FDS da 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su sakamakon faɗan Ikerfan, an yi amfani da su a wannan lamari. Allah ya gafarta musu, ya rahamshe su, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. Su 237 galibinsu force spéciale ne, akwai na GNN, akwai FAN da dai sauransu, na 43 BIA ta Tiliya da kuma sauran jami'an tsaro FDS na Tasara. Idan ba a manta ba, waɗannan force spéciale da ke da kwai wajen Tiliya su ne waɗanda suka samu horo irin na musamman daga abokanan hulɗarmu na ƙasar Jamus. Ana bugun gaba, ana alfahari da su a duk wannan yanki na yammacin nahiyar Afirka. Tsananin sun samu horo, su waɗanga force spéciale kin namu ana cewa c'est une fierté sous-régionale. Su ne aka kwashe da yawa daga cikinsu, aka maido su babban birnin Yamai, aka shirge su a nan wajen filin jirgi. Daga nan ba mu da labarin inda suka yi. Sa'an nan kuma wani abin da ke tayar da hankali yana ban tsoro shine waɗanda ya kamata su je su kai agaji su gani ƙaƙane al'amarin ya kasance, sun tashi tun daga Walam, amma da suka zo Chinagodar, shugaban tawagar ya ce su yo tariyar baya. Zancen nan da ake shi har ya komo a babban birnin Yamai, ya ce hankali da tunanin shi baya ba shi damar ya kai ɗiyan mutane a kashe. Ba shi wa ana ji, ana gani, ana kuma saurare. Mutane 16 tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarhe Waɗanda wai su sun buga kai ga ƙasa, duk abin da za a yi sai dai a yi, wai su babu magana su jayo da baya. To Allah na ganin ku ya kuma hi ku. Allah gar ya ba ku sa'a ta ku ci gaba da dulmiyar da wannan ƙasa tamu mai albarka. Bayan kwaruwar wannan al'amari na Tankadami, da yawa sojoji suka yi bankwana da aikin soji, sun hice ba tare da ma neman izini ba, yayin da wasu suka yi ta aza takardar démission. Wasu su sun yi abin da ake ce ma déserter, sun tahiyar su babu ta ba labari. Duk mai so da kuma ƙamnar Nijar ba shi yiwuwa har a kawo irin wannan matsayi bai hito ya ce ma 'yan ƙasa ya tuba. Yanzu ku diba al'amarin 26 ga watan Yuli, irin asarar da ya jayo ma wannan ƙasa tamu mai albarka. Kun nisanta ta da abokanan hulɗarta. Kun zo kun yi ma mutane ƙarya, kuna wani à bas la France. Yanzu daga cikin jerin asarorin da aka yi akwai hulɗa da ake ce ma coopération militaire. A dalilin wannan hulɗa mun amfana da abubuwa da dama tsakanin Ayor da Walam lokacin da adda kwai haɗin gwiwar Force Spéciale na France gami da sojojinmu. To ga wannan lokaci 'yan ta'adda dole cilas ba dan Allah ba, da yawa daga cikinsu suka zama repenti saboda suna tsoron halaka. Da yawa daga cikinsu suka yi bankwana da al'amarin ta'addanci. Sa'an nan idan muka koma wajen Tiliya, mun samu barikin sojoji gami da kayan aiki da kuma cikakken horo da bayanan sirri ɓangaren ƙasar Jamus, wacce ta alkawarta mana cewa za ta yi mana babban asibitin da ake ce ma hôpital de référence irin na sojoji, wanda aka yi niyyar yi a daidai kankin nan na Rond-Point Sixième. Modi har ya fara ma mutane alƙawullan waɗanda za ya ba su kwangila, saboda yana ganin cewa Alkassoum Indattou duk ya mamaye komi, ya taushe kwangila, sai wadda ba shi so shi ka badawa, amma duk wani ƙashi mai gumsa ya taushe kaya ne da shi da mutane makamantan irin nasu. Modi har ya fara yi ma mutane alkawali in za a wannan hôpital de référence kin ta Rond-Point Sixième, to su kwantar da hankalinsu, shi za yin ruwa da tsaki ya ba su kwangila. To yanzu da al'amarin 26 ga watan Yuli ya zo, duk sai kwance kalar da komi. Idan aka ɗauki misalin ƙasar Belgique da ta yi mana alkawarin cewa za ta yi mana zone de défense numéro 9 wajen Torodi. Wanga al'amari na 26 ga watan Yuli ya zo, duk ya kwance kalar da wannan al'amari. Idan aka ɗauki misalin hulɗarmu da ƙasar Amerika, suna bayar da bayanan sirri, sun kashe dubayen miliyoyi wajen bayar da horo ga sojojinmu, sun yi mana abin da ake cewa Centre de Communication Militaire. Sa'an nan sun ba mu jirage na ɗaukar troupe da ake ce ma C-130 har guda uku, waɗanda aka maida su jiragen jigila tsakanin Burkina Faso da ƙasar Mali. Sannan kuma suna wadata mu da bayanan sirri. Sun bayar da horo ga jami'an tsaro FDS kinmu sosai har ba iyaka, suka yi mana force spéciale. Akwai wata riba da muka samu daga ɓangaren EUCAP Niger, gamayyar ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai, wadda ita ma ta bayar da horo gami da kayan aiki, inda ta horar da jami'an tsaro FDS tsakanin gendarmomi da polisai. Nan ma muka samu force spéciale. Ta ba su horo gami da kayan aiki, kuma ta yi mana gine-gine barikokin sojoji daban-daban. Amma karewa da karau, sai da aka rabu wuciyar kihi, aka yi ma mata sheri, aka ce a'a, ai ta jibge makamai cikin wata villa a cikin babban birnin Yamai, ana son a kama Nijar hari. Yau gashi ba bayanan sirri, babu appui aérien, jiragen sama ba su tashi. Sa'an nan kuma force spéciale kinmu kun gani dai abin da ya samu da yawa daga cikinsu. Yanzu gashi ta'addanci sai ci gaba da mamaya yake ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Jiya kusa ofishin jakadancin ƙasar Rasha da ke Mali da kuma Nijar ya fitar da sanarwa zuwa ga 'yan asalin ƙasar Rasha, ya ce musu to su yi hankali, mai son zauwa Nijar da Mali ma in ma marmari yake ya tsaya. Wanda annan kuma ya shiga taitayin shi, ya san inda yake sa kafa shi, in kuma ba ya iya zama ya koma ƙasarsu. Rasha dai wagga da ake ɗaga darafanta ana cewa yanzu an kori Faranshi an kama Rasha. To Rasha ma ta yi 'yan ƙasar ta gargaɗi, ta ce al'amari ya ɓaci. A ɓangare guda an gama su da Allah, an yi roƙo, an yi kuka, an gwada musu cewa talakawa suna cikin halin ha'ula, suna tagayyara, suna ƙarawa. A buɗe iyakarmu da ƙasar Benin. Mutanen ga suka ce atatar. Yanzu sai da Shunuwa suka ce sun ci tuwon kwashi, CNPC ta ce a'a, ta dakatar da ma'aikata, kowa ya koma gidan shi ya zamana, ba ta iya ci gaba da aiki can wajen Agadem, kuma tun fafalan sai baba ta gani. Yanzu da yake wajen su kalanzir ya himuta, ai kun ga tawaga suka tada da wannan. Muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.